Sa'a. Mu abokanta muka kuma gefe ɗaya muka ci tuffa ƙwaya ɗaya ɗaya, muka sha lemo ƙwaya ɗaya na zaƙi, haka muka ci ayaba ɗaya, muka ce shi kenan, ala amfana. Waɗansu baƙi da suka yi suka gani suka ci wani abinci mai rai da lafiya babu irin su a garinmu, suka zuba kuɗi, suka naɗa, suka naɗa. Ana cikin tafiya cikin express sai ya ce da ni, yau direban nan larabci, yau direban larabci ya sai a san kame mala ya ba ciki abin da bai sa ya san kame sake. Ai direba ya ce ina tsayawa ana kama ni. Ai da abin ya ɓaci muka ce sai dai ka tsaya ko duk a kama mu gaba ɗaya. Eh, ana tsaya aka ce maza je ka ɗan juye. Kafin ya sauka wani ya riga aka ce ya sai ce raki ya fi ni. Suka sauka nan da so kaga shine ba a ba jiki abin da bai saba ba, musamman halin tafiya. Eh, sai kai hankali sosai. Ina zanna wata ya gamu da larura. Eh, haɗe kulla jasadi ma awadaruhu, ba kowane jiki abin da ya saba. Qala ulama, malamai suka faɗa, wato masu sanin kula da lafiya suka ce mu'alajatul maridi nisfani, yi wa mara lafiya magani kashi biyu ne. Nisfun dawa'un, kashi ɗaya magani da za a bashi isha ko ishafa da makamancinsu, wa nisfun himiya, kashi ɗaya kuma himiya ce, shine a hana shi yin wani abu wanda in an hana shi yin wannan to sai ya samu waraka, shine himiya. To duk magunguna kusan akan haka suke, ko a hana ka yin wani abu ko a hana ka cin wani abu don ka samu sauƙi akan rashin lafiya. Wanda shine wancan karatun ne gaya mana cewa yana daga cikin hikimar taimama a musulunci himiya ce, saboda wani idan ya amfani da ruwa lokacin alola ko wanka, to rashin lafiyar da yake fama da ita za ta yi jinkirin warkewa ko kuma za ta ƙaru. To don haka shari'a sai ta ce a yi taimama, a samar da wannan ƙa'idar. Kamar yadda na faɗa, ƙa'idojin aikin likita gaba ɗaya Ubangiji a hukunce-hukuncen fiƙihu ko na ibada Ubangiji ya saƙa su, masu hikima suka gane. Na a kare lafiyar kada ta salwanta, a ba ta kariya kada ta faɗa cikin wani abu. Wani a hukuncin azumi Allah ya ajiye shi, cewa wanda duk tafiya ta kama shi ko ba shi da lafiya to aka ce ya sha azumi. Ma'anar in tafiya ta kama shi ya sha azumi, kare lafiyarsa ne domin kada wahalar tafiya da wahalar azumi su salwantar da lafiyarsa. Wannan ka'idar aka ajiye ta precaution. Sannan na biyu, idan mutum ba shi da lafiya a hana shi yin wani abu ko cin wani abu domin lafiyar ta samu ko kuma kada rashin lafiyar ta ƙaru. To nan Ubangiji sai ya ajiye hukuncin taimama. Idan an zo yin sallah, an je ban ɗaki, alba da alola, kuma ko an sadu da iyali kuma ba ruwa, ko kuma akwai ruwa amma ba a da lafiya, sai Allah ya ce fa taimama sa'idan ɗayyiba, sai a yi taimama saboda himiya. Sai kuma na uku shine idan akwai rashin lafiyar a kau da ita ta hanyar magani ko ta hanyar cire ta ko kankare ta. Shi kuma aikin haji Ubangiji subhanahu wataala aje wannan da ya harma da haji ba zai tuɓe ba, ba zai yanke farce ba, zai aske ba. Amma idan mutum ba shi da lafiya, Ubangiji ce babu laifi an tahliqu ru'usakum, sai ku aske kan dan a kankare cutar take ciki. A nan Ubangiji ya aje ka'ida, operation za a yi, me za a yi wa mutum a wannan ka'idar aikin hajjin Ubangiji ya aje wannan dokar. To saboda haka himiya ɗaya ce daga cikin kula da lafiya, magani da kuma a hana ka yin wani abu. Fa in ijtama'a, idan suka haɗu ga magani ga himiya, fa ka annaka bil maridi qad bari'a, kai ka ce mara lafiya kamar ya riga ya samu lafiya, wa sahha ya samu, ya wato bari'a ya warke, wa sahha kuma ya samu lafiya. Aka ce ga likita ƙwararre ya ba mutum magani kuma ya ɗora shi akan ƙa'ida, kar yayi kaza, kar yayi kaza, kar yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, shikenan. Wannan ita ce ƙa'ida ce a musulunci wanda likitoci har yau har gobe a kanta suke. Illa kawai abin da yake gaban musulmi mu daina kwaɓa. Idan likita ya faɗa mu ɗauka ilimin bature ne, bari mu je mu keta, ba a yin haka. Da abin da ya ɗora ka a kai ɗin ya ce bar kaza, bar kaza. Kan mutum da yake da ciwon suga, kaga likitoci suna ɗora shi akan abincin da zai ci da wanda ba zai ci ba.
Kamar mutumin da yake da ciwon hanta, likitoci suna ɗora shi akan abincin da zai ci da wanda ba zai ci ba. Kamar mutumin da yake da hawan jini, ana ɗora shi akan ka'idoji, yayi kaza ya bar kaza, yayi kaza ya bar kaza. To irin waɗannan, mace mai ciki akan ɗora ta akan ka'idoji yanda za ta tafi da rayuwarta, yanda ba za ta cutu ba, abin da yake cikinta ma ba zai cutu ba. Kuma haka bayan ta haihu akwai ka'idoji da akan ɗora. To wannan shi ake kira himiya. Shari'ar musulunci ita ta yadda da wannan tun kafin wato bature ya fita daga cikin duhun jahilci ya je yi karatu a gurin musulmi ya san da waɗannan ka'idojin, musulunci ya aje wannan. Annabi alaihi da kansa, Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana ciwon ido, ya zo zai ci dabino sai ce da shi kar ya ci. Kaga himiya ce, idan ana ciwon ido ana cin dabino karuwa yake yi. To da ka annabi sai hana shi cin dabino yayin da yake ciwon ido, dan ya nuna mutane wannan ka'idar haka take, kuma kamata ya mai kula da ita. Yace wa illa, in ko ba haka ba, fal himyatu bihi aula. Idan ba a samu haɗuwar magani da himiya ba, to himiyar ita ce mafi cancanta akan a ba da magani. Iz la yanfa'u dawa'un ma'a tarkil himiya. Yace domin magani baya amfani tare da barin himiya. Mutum zai sha magani kuma abin da likita ya ajiye masa na ka'idoji je keta, to maganin nan ba zai masa amfani ba. In kayi haka ba zai amfani ba. Sai ce qad tanfa'ul himya ma'a tarkid dawa. Amma ita himya takan yi amfani ba tare da ma magani ba. Da za a ɗora mutum akan ka'idoji ya tsaya a kansu, ko da bai sha magani ba yakan samu sauƙi. Saboda haka an nuna a nan tana da ƙarfi kenan ita wannan himya ɗin. Wa yuqalu, ana cewa inna ahlal hindi, hakika mutanen Indiya, saboda su suka shahara a duniya tuntuni a wajen aikin likita. To da yawa in an tashi magana akan kafa hujja da su, domin akwai Jalainus, ko akan ce Jalayunus, yana daga cikin babban masani akan harkar lafiya wanda ake buga misali da shi, shi ma mutumin wajen nan haka din ne. To aka ce su mutanen Indiya jullu mu'alajatihim alhimiya, mafi yawan magungunan su himiya ce, a take a tsaye da kai ga buran yin wani abu, a ce da kai bashi, kar kai kaza, kar kai kaza, kar kai kaza, a ɗora ka akan ka'idoji, shine mafi yawan magungunan su a duniya. Wahiya, sai ce ita himiya ita ce an yamta ne almaridu anil akli wa shurbi wal kalami iddata ayyamin, wato mara lafiya ya tsaru ga barin cin abinci da sha da yin magana wato tsawon wa'yansu kwanaki, idan ta yi tsawo kenan, amma ba hana shi zance ba ma aka hana shi cin abinci ko wani abu, shi kenan. Idan kuma rashin lafiyar tasa tana da wani nau'i na magana ma tana ja masa matsala, to ita ma likita zai iya cewa a daina masa magana ko a ƙyale shi zuwa kwana ɗaya ko biyu, duba shi ma a daina zuwa saboda ba a son iya magana. Rashin yin wannan maganar zai sa ya mai da jikinsa rashin lafiyar ta zama ta ja ya samu sauƙi. To wannan shine himiya. Sai ce fa ya bra'a wa yasihha, sai ga ya warware kuma ya samu lafiya in yi haka. Wa qala ba'd hukama, shashin masu hikima suka ce akbarud dawa'i, mafi girman magani gaba ɗaya shine takadirul giza, tsara cin abinci. Wannan shine mafi girman magani. In dai akwai tsari na cin abinci to akan daɗe ba a da rashin lafiya. To wannan babban abu ne tsara cin abinci. Ma'anar tsara cin abinci ɗin nan shine ka san lokacin da zaka dinga cin abincin ya zama akwai shi takamaimai, sannan ka san yawan abincin da zaka dinga ci, sannan kuma ka san irin nau'in abincin da kake ci, wanda idan ka canja shi ka sa wani, to duk matsalar da ya haifar maka zaka iya ganewa. To wannan shi ake kulawa. Na yi mana bayani cewa Annabi alaihi salam baya haɗa abinci mai saurin narkewa da mai wahalar narkewa a lokaci ɗaya, a ci wannan kuma a mai da wannan. Sannan baya haɗa abinci mai warware ciki da mai ɗaura ciki a lokaci ɗaya. Ba kuma ya ɗauko abincin da yake warware ciki da mutum da cikinsa zai warware, ya ɗauko irinsa ya ci, ya ɗauko wani danginsa shi ma irin wannan aikin ya ya ci, ya ɗauko wani danginsa ya haɗa ya ci. Annabi alaihi salatu wassalam baya wannan, saboda yanzu nan ciki zai rikice. Sannan kuma abinci ba a san daga ka ci abinci Uwar hanji ta rufe shi ta fara narkawa, kuma ka sake zuba mata wani sabo. Aƙalla in mutum ya ci abinci kafin ya sake ɗora wani a samu awa 2. To in mutum baya kula da wannan, lafiyarsa rikicewa za ta yi. Kuma ya kula da in ya ci abinci wajen shan ruwa, shi ma ba a san daga ka ci abinci nan take ka mai da ruwa, sai cikin ka ya dinga cika da iska. Sai ga nan da nan mutum ya tashi ya babban ciki, sai jama'a su dinga ɗaukan kuɗi ne ko kuma wani abinci ici mai yawa, wai shine ya zama haka. Ba a cin abincin komai, in abinci komai talaucinsa zai ci abinci ya dinga ɗora ruwa, to yanzu nan ya yi katon ciki. Wannan yana daga cikin abin da ake kula da shi a kauce masa a tsari na cin abinci. To shine yasa aka ce ko likita idan ƙwararre ne bai fiye sanya ba mutum magani ba a ƙa'idar rashin lafiya, sai dai i ɗora shi akan ƙa'idar cin abinci. Idan wannan ƙa'idar ta wato mutum ya bi ta bai warke ba, to likita sai ɗauki magani mai falan ɗaya. So da wani magani yana zama mai falan ɗaya, wani maganin yana zama wato an yi an ninka shi, an haɗa wani da wani, wani yakan zama hawa uku ma. To likita sai ya ɗora mutum akan mai falan ɗaya. So da dai ba a san magani, so da mafi yawan magani guba ce, in ta haɗu da rashin lafiya takan yi aiki, in kuma aka yi rashin sa'a ba rashin lafiyar jikin mutum sai ta zame masa illa. To don haka ake son a ɗora shi akan cin abinci. Idan wannan bai yi ba to sai a ɗora shi akan maganin da ba shi da rikici. To idan wannan bai ba sai a ɗora shi akan maganin da ya haura haka. To haka haka ake so, shine matakan da ake bi. Amma ɓangaren abinci shine babba wanda ake kulawa. Kuma Annabi alaihi salamu lokacin da ya gaya wa Muqawqis azimul qib, lokacin da ya turo masa da bayi mata tare da alfadara da kuma tiraman tufafi da kuma likitoci, Annabi alaihi salamu da ya karɓi sauran, amma sai a mai da likitocin. Hujjarsa a nan sai ce inna qauman la na'kulu hatta naju'a, mu mutane ba ma cin abinci sai mun je yunwa, fa iza akalna la nashba, idan ko mun tashi cin abincin bayan mun je yunwa ba ma take cikin mu har mashafa turare. Wanda yake da irin wannan tsarin wato baya buƙatar likita, ba kasafai zai rashin lafiya mai rikici wacce za ta zama masa matsala ba. In ka ga rashin lafiya sai ta kafara wanda zai yi Allah ya kankare mai zunubi. In zazzaɓi ne zai yi sai dai sansanyen zazzaɓi kawai na mara, shikenan janta ya wuce. Sai ce wa qad bayyana zalika alaihi salamu bi qawlihi, manzala mai tsira da amincin Allah ya bayyana haka da faɗarsa, ma mala abuna adama wi'an sharran min badanihi, dan adam bai taɓa cika wata jaka ba mafi sharri fiye da cikinsa. In dai wani abu ne da zaka iya ɗiban abu ka zuba a ciki ya ɓuya, jaka ce, kwano ne, buhu ne, ko me, ɗan adam bai taɓa cika wani abu mafi sharri fiye da uwar hanjinsa ba, cikinsa. Ya ɗebi abu ya ɗora, ya ɗebi abu ya ɗora, ya ɗebi abu ya ɗora. To nan ne tushen rashin lafiya. Yanzu nan zai gamu da matsala. Basira kanta ta ilimi ba ta zama ga mutumin da yake mai yawan cin abinci, in dai ba kawai ɗabi'arsa ce haka ba. Wani yakan zama ɗabi'arsa ce haka, Allah ya gine shi, kuma in ya tashi cin abincin ba zai ci kaɗan ba. Ana samun wannan. Kamar al-Imam al-Auza'i rahimahullah, ɗaya daga cikin mujtahidai wanda aka yi zamani can da shi Imam Malik. Shi Imam al-Auza'i mai cin abinci ne, shi ya tashi cin abinci rago ma guda nan take za a zare masa kashin ya cinye shi tash, cinye shi tash. A sabon Annabi alaihi akwai wani sahabi na manta sunansa, shi ma in ya tashi haka yake, sai ya ci rago biyu a lokaci ɗaya, a samu tsirkakken rago a gashe shi, sai a zare masa kashin ya cinye kor, sai ya ɗauki ruwa tiltiltil ya sha abinsa. To amma fa aka je wajen yaƙi ba wasa, duk inda ido sa sai dai a gudu. Ko a nan Kano an ce sarkin Kano Alu, Allah ya ji kansa, shi ma zai ci abinci rago guda yake ci nan take, ko ya shanye tulu guda. Amma an ce yana huɗu wa juma'a a masallacin juma'a wannan wanda yake kasuwar Kurmi yana jinsa ba tare da lasifika ba. To waɗansu haka ɗabi'a haka Allah ya halicce su, to wanda Allah ya halicce su ne ba za ka canza shi ba. Kuma shi ma mutumin da aka ce ya bi a hankali ɗin, to idan tafiya ta kama shi an ce ya ci abinci, kamar ana yi gobe za ka yi tafiya, ka ci abinci yau sosai, a ci abinci kai kanir, ya kai nak, da daddare ka ci, da safen ka tashi ka ci, Saboda za ka yi tafiya, in ka tafi hanya kuma haka sai ka dinga ɗan cakun cakun ɗinka don kar ciki ya rikice. To wannan shine, shi ma sai ka gane abincin da ba a ɓata maka ciki kafin kai tafiya shi za ka ci. Wanda ka san ka cikin zai ɓaci ba za ka ci ba. In kuma za ka yi wani aiki ko gini ko kwaɓar ƙasa ko tura amalanke ko kura, a irin wannan lokacin so ake ka ci abinci ishe ka, domin da ka je ka fara wannan cikin zai zazzage. To wannan ana kula da wannan. Amma mutum ba irin wannan sai dinga saisa saisa, yana bi a hankali domin kada biɗina ta kama shi. To annabi mai tsira nan sai faɗa sai ce hasibabna adam luqaymatun, ya ce ƴan laumomi sun isi ɗan adam yuqimna sulbahu, za su tsayar da wato ƙashin bayansa, ko kuma za su tsayar da wato za su tsayar da ƙashin bayansa, wato in ya ci zai iya rayuwa, shine ma'ana yuqimna sulbahu. In ya samu ƴan lauma biyu uku haka ya ci, shi kenan sun ishe shi, lauma uku kawai, luqaymat yuqimna sulbahu, in ya ci kenan ya ishe shi. Kuma ba kowa ne zai iya wannan ba, sai wanda suka kai wani matsayi daban. Mutum wanda bai Kano ba zai ce zai takura kansa a wannan, zai ci abincin kar ya matsa. To don haka annabi alaihi salamu sai ya dawo da mu ƙasa, sai ce fa in kana la mahalata, in ya zama ba makawa sai ya ci abincin, ƙyalon biyu uku ba za ta ishe shi ba, in ya ce zai wannan sai ya lalace, ya farara ce, ya dinga tafiya yana faɗa rami wo, ya zo sallar farilla ya kasa. To in ya shi sa a sha'anin shari'a ba a fiye son mutum ya yawaita azumi ba. In zai ka yawaita azumi a rayuwarka yanzu nan za ka lalace, duk sai ka zabge kannanka duk, sai ka ga yayyanka gaba ɗaya sai a dinga zaton kai kakan shi ne. Eh, kini sai ga farilla ka kasa yin ta, sallar nan sai mutum ya kasa yin ta, sai dai na yin ta a tsaye, sai dai daga zaune, da ya fita dan guri duba mara lafiya sai ya ɗauko shi ya yanke jiki ya faɗa rami. To da haka ake son saisa saisa. Sai ce to in ya zama da ba makawa sai ya ci abinci, duk da haka annabi alaihi sai ba da shawara, sai fa sulusul li amihi, to ya raba cikin sa uku, kashi ɗaya bisa uku ya zama abinci zai sa, wa sulusul li nafashihi, kashi ɗaya kuma saboda numfashi, wa sulusul li sharabihi, kashi ɗaya kuma na abin da zai sha. Amma a nan din ya ɗan canja, an samu ɗan maimai a hadisin, ba haka yake gaba ɗaya ba. Sulusul li amihi ne wa sulusul li sharabihi, kashi ɗaya bisa uku abinci, kashi ɗaya bisa uku abin da za ka sha. Bayan ka ci sai ka rage abin da za ka sha. Sannan wa sulusul li nafashihi, wannan shine na ƙarshen, shine daidai ɗayan, wannan shigar da shi aka yi. Wa sulusul li nafashihi ba li nafsihi ba ne, dan an sa faɗin an mata ɗaure, li nafa faɗin fataha ce da shi. In ka ce nafsihi kansa, in ka ce nafashihi numfashinsa, li nafas numfashi, kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya abin sha, kashi ɗaya kuma numfashi. Ma'ana mutum ya ci abinci ya sha ruwa zai iya numfashinsa sosai, zai iya magana sosai, zai iya tafiya sosai ba tare da an ji yana haki ko yana numfarfashi ba. Amma da zai ci abinci har mashafa turare ya karuwa isha, sai ga magana ma tana masa wahala, sai ga numfashinsa yana yin sa sama sama. Annabi alaihi ce to kar kai wannan, sai a ba a hankali. Akhrajahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ne fitar da wannan hadisin. Wa qala al-ulama, malamai suka ce laysa lil bidnati anfa'u min ju'atin tatba'uha. Malamai suka ce bidna ba ta da wani abu mafi amfani da zai maganinta sama da jin yunwa wanda zai bi bidna din. Ma'anar bidna shine ciwon koshi. Larabawan kaji sun ce bidna wato ciwon koshi, ciwo ne wanda koshi ne yake kawo shi. Shi ba ka san akwai yunwa, mutum ba shi lafiya sai ce ai wani yunwa ce ta kama shi. To akwai kuma wanda za a ce wani koshi ne ya kama shi, shine bidina. Wato ya zama kamar tsutsa, kullum ci yake, ci yake, kuma ya zauna guri ɗaya, baya motsa jiki wanda zai narkar da wannan abincin, ya ci ya ci ya ci ya ci ya ci ya ci, to sai kamu da rashin lafiya saboda koshi. Ita ake kira bidina. To maganinta shine yunwa. Idan mutum ya ci abinci ya ci abinci ya ci abinci ya yi nak, to in ya tashi dan ja lokaci kar ya ci abinci, ya ci ya ji yunwa tukunna, yana ta sha'awar abincin tukunna sai ya ci. In ku har ta kama shi ya zama cuta ce sosai, ya kwanta sai har ana zuwa duba shi. To yawan abin da likita zai ɗora shi sai ya hana shi cin abinci, ya rarrage masa, ya daina cin kaza, ya daina cin kaza, ya daina cin kaza, sai ya ga masa dan wani abu da bai taka karya karya ba, Sai a ce shi zai dinga amfani da shi daga lokaci kaza zuwa kaza kai amfani da kaza, daga lokaci kaza zuwa kaza kai amfani da kaza. To in ya ci gaba da yin wannan sai ya watsake, sai ya zabge, sai ya komo daidai. To wannan shine abin da yake faɗa can malamai sun faɗa, ba maganin ƙoshi in har ya juya ya zama rashin lafiya irin yunwa. Wani ƙwayar magani ba ta, amma mutum yana rage cin abinci, yana rage cin abinci, yana ragewa, to sai ya samu sauƙi. Intaha. Fasalin fi ilmi ɗabi'a. Wannan fasalin yana magana a cikin ilmin ɗabi'a, wato ɗabi'a wadda ba wai hali irin na mutum ba. Ɗabi'a da ake nufi shine abin da Allah ya halitta a duniya, rayuwa take tafiya a ƙarƙashinsa. Idan da turanci ne ɗabi'a shi ake kira nature. To wannan ilimin da ya shafi wannan ne. To da haka ita a wajen bature duk abin da ya faru sai ce maka nature ce, ɗabi'a ce kawai. Amma a gurin musulmi ba haka ba ne. Ɗabi'a ba ta isa ta tsara wani abu ita fi daki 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 babu kuskure ba. Ɗabi'a ba ta isa ta halicci harshe ba, da irin yadda yake da ɗigo-ɗigon nan nasa, da irin yadda naman su da yake a sashi a baki. Wannan harshen ya zama na shi za a kaɗa a yi magana Hausa ta fita, wanda ba jin Hausan za a shirya kashe shi ba zai sani ba. Shi za a kaɗa Larabci ya fita, wanda ba jin Larabcin sai a shirya a kashe shi. Shi za a kaɗa Turanci ya fita, shi za a kaɗa Indiyanci ya fita, duk wani harshe da duniya da za a yi wannan harshen ne guda ɗaya. Sai ce min ayati ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Harshen ayoyin samuwarsa cewa shine ike yin abu, saɓawan harshe da kuma launi-launi. Ɗabi'a babu mai tsara abu bata isa ta wannan abun ba. Wannan shine ilmin ɗabi'a. Amma a musulunci shine a shekh zai mana bayani, sai cewa alam anna Allaha khalaqa awwalan ɗabi'atar hararati min al-harakati al-kauniyya. Kaga inda aka bambanta da bature, shi bature ne ta ita ta kanta, ita take tafi da komai. Annan ko ya ce ka sani haƙiƙa Ubangiji da farko shine khalaqa awwalan ɗabi'atal hararati. Da farko abin da Allah ya fara halitta shine zafi. Shi kuma zafin daga ina? Min al-harakatil kauniyya, daga juyawa kaunu. Shi sa abun yake faɗa cewa baka gani ba ne anna sama'a wal arda kana tarataqan fa fataqnahuma. Sama da ƙasa da abu ne a dunkule, ya ce sai muka raba su. To al harakatul kauniyya shine kaunin ya dinga kadawa kamar katantanwa. Wannan kadawar da ya dinga ya dinga ya dinga sai Ubangiji ya samar da zafi ta wannan kadawar. Summa ɗabi'atul buruda min as-sukunil kauni, sannan sai Allah ya samar da ɗabi'ar zafi ta hanyar shuru ɗin kauni ɗin gaba ɗaya, ta halittar ita kaunin talikan da suka tsaya cik, abu ya tsaya cik kaunin da Allah yi babu abin da yake motsawa, ta wannan sai Ubangiji ya halicci sanyi kuma. Summa mazajahuma, sannan sai Allah ya cuɗa su, ya haɗa sanyin da zafin sai ya cuɗa su, ya cuɗa su, ya kwaɓa su. Fatawallada bi qudratihi alal hararati al yubusa. Sai kuma daga haɗa su guda biyun nan ta hanyar zafi da ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala, sai kuma bushi ya samu, busasshen abu, bushi shine yubusa. Wa min al burudati, daga ɓangaren sanyi kuma sai aka sami arruɗuba, danshi. Fakanat arba'u ɗaba'i a mufrada, sai kuma aka samu ɗabi'a guda huɗu kenan, kowace mai zaman kanta, fi jismin mufradin ruhani, a cikin jiki guda ɗaya wanda yake mai rai. To sai ake samun waɗannan abubuwa, wato ga zafi, ga sanyi, ga danshi, ga bushi. Aga an samu ɗabi'a guda huɗu kenan. Summa sa'idal hararatu bir rudubati, sannan sai zafi i sama, amma tare da wannan danshin. Fa khalaqallahu min haɗa bi'atal hayat, da wannan ne Ubangiji sai ya halicci rayuwa. Kowane abu da zai iya motsi da wannan Allah yi shi, wato zafi tare da danshi, to sai Allah ya sa rayuwa a cikin wannan. Duk abin da yake mai rai zai iya motsa, to akwai zafi akwai danshi tare da shi. Yasa abin ya shi cewa ya sanya min alma'i kullu shay'in hayy, duk.
Duk wani abu mai rai akwai ruwa tare da shi. To bayan wannan sai ce fa khalaqallahu min ha bi'atul hayat, ko Allah halicci rayuwa da shi, wal aflakal ulwiyat, da kuma falakai masu madaukaka. Aflak jam'u falak, falaki shine wato halitta da Ubangiji zai yi mai zaman kanta da ɗabi'u da rayuwa da waye. Misali yanzu a ɗauki rana, falaki ne mai zaman kansa, rayuwa ce mai zaman kanta da duk abin da Allah ya saka a ciki. Ɗauki wata, halitta ce mai zaman kanta, falaki ne mai zaman kansa. Ɗauki simakul rami, falaki ne mai zaman kansa. Ɗauki simakul arzal, falaki ne mai zaman kansa. Ɗauki na jamu shi'ira, wanda Ubangiji cewa annahu huwa rabbu shi'ira, falaki ne mai zaman kansa. Wannan malamai suka ce da za a sako da na jamu shi'ira ya zo daidai da nisan da rana take tsakanin na jamu shi'ira da duniya, zama daidai da nisan rana, da duk wani dutse fa sai ya narke kamar kendir. Babu wani ido na mutum ko na wata dabba da zai ƙyale killawa, tana harkawa ko wani irin ido sai ya mutu. To Allah ya halice ta gashi nan. Akwai irin su Surayya, ita ma tauraro ne, falaki ne mai girma mai zaman kansa, gashi nan duk irin waɗannan gashi nan dai kullum fi falakin yasbahun, kowanne ninkayarsa yake a sararin subhana. To da wannan zafi da danshi da Ubangiji da shi halicci dukkan waɗannan halittun da suke sama, gashi nan iri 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 iri, wani ya ninninka duniya dubbai, wani ma miliyoyi, gashi nan ba su da iyaka. Wani wuni ɗaya a can, kamar ina jin ko Surayya ce ko akwai Surayya dai, akwai wata kuma, wato idan aka yi wuni ɗaya a nan gurin a wannan duniya ta mu sai an shekara 600. Wuni ɗaya a can a nan duniya shekara 600 za a yi. To da su ne Ubangiji ya halicci irin wannan. Sannan wa habadatul burudatu ma'al yubushati, shi kuma zafi sanyi kan ya kwanye sama, dan zafi shine yake sama tiriri sai ya sama. Dama in ka zuba ruwan tiriri ya sama tare da danshi zai wuce. In ka sa wani abu a jikin tiriri in an jima sai ya gan shi a jike. To shi kuma sanyi sai ya ƙasa ma'al yubushati tare da bushi. Fa khalaqallahu min hada bi'atal maut, sai Allah ya halicci ɗabi'ar mutuwa kuma da wannan. Wala aflakas suhuliyat, da kuma falaki na ƙasa, duk ƙasa ga ta nan sai ka hau, kai tuƙi, kai haƙa rami, kai dabdala, ka kai komai, ba ta ca shay'in, a tsaye take cik. To Allah da ita da wannan ya halicce su, da kuma abin da zai mutu da wannan ɗabi'a shi sai a janye shi, shikenan sai a ga ya daina komai. To bayan Ubangiji ya yi wannan, ya halicci rayuwa kenan, ya halicci mutuwa, kama ya ce khalaqal mauta wal hayata. To ga hikimar a can ya samar da wayannan harara da ruduba, sai samar da hayat, buruda da yabusa sai ya samar da maut, sai samar da al-aflakul ulwiya, ya samar da al-aflak as-sufuliyya. Sai ce summa adara al-falakal a'la, sai Ubangiji ya gara falakin na sama alal asfali akan na ƙasa, kamar yadda zaka ɗauki katantanwa ka kaɗa ta akan ƙasa ko kan siminti ga tana gar, haka Ubangiji iwa falakin sama da na ƙasa. To daga yin haka fa mutazzajatil hararatu bil burudati, sai ita harara zafi sai ya haɗu da sanyi, sai suka haɗe, da sanyi da zafi suka haɗu. Sannan warruɗubatu bil busati, shi kuma danshi sai haɗu da bushi, sai suka haɗe. Haɗa wasu kowanne ya dunkule ya zama abu ɗaya, ga zafi ga sanyi sun haɗu, ga danshi ga bushi sun haɗu. Fatawaladatul anashirul arba'a, sai jinsin halitta guda huɗu sai ya samu, amma fa bi qudratin lahi, da ƙudurar Ubangiji subhanahu ta'ala. Sai ce bi an hasala min mizajil hararati ma'al yubusati unsurun nar, ta hanyar haɗuwar zafi da bushi sai Allah ya samar da jinsin wuta. Haɗuwar zafi da bushi sai wuta ta tashi. Wa min mizajil hararati ma'ar rutubati unsurul hawa, haɗuwar kuma zafi tare da danshi sai kuma aka samu jinsin iska wanda yanzu muke ta shaka muke yawo a cikinta. Wa hasala min mizajil burudati ma'ar rutubati unsurul ma, sai zama na kuma ta hanyar haɗuwar zafi, sanyi da kuma danshi sai kuma jinsin ruwa isamu. Wa min mizajil burudati ma'al yubusati unsurut turab, Ta hanyar haɗuwar sanyi tare da bushi sai kuma Allah ya samar da ƙasa, sai shi ne turbaya, wahiyar ardu ko huwal ardu shine turbaya. To shi kuma ta wannan haka Ubangiji ya samar da zafi tare da danshi rayuwa, sanyi tare da bushi mutuwa da aflat. Sannan kuma saboda hikimarsa sai sake haɗa sanyi da kuma danshi, sai ya samar wato ta hanyar su zafi kai tare da kuma bushi sai aka samar da wuta, ta hanyar zafi tare da danshi sai aka samar da iska, ta hanyar sanyi tare da kuma tare da danshi sai aka samar da ruwa, ta hanyar sanyi tare da bushi sai aka samar da ƙasa. Yace sun makalaka min hal awalim al ulwiya, da wayannan ko sun yi halicci awalim, wato ulwiya shine wahiyar murakkabat wanda suke hauhawa da juna, kamar mutum kaga jiki ne tare da ruhi, da su Ubangiji dai ya samar da abin da zai halitta da wayannan abubuwan. Saboda haka kowane abu na halitta yana tare da ɗabi'ar wayannan. To anan sai Shehu ya ce da mu wa hiya garaduna min hazal ilmi ɗabi'i. Wannan shine burin mu kawai na magana ka ilmin ɗabi'a, dan ka gane hikimar Allah. Duk shi ya halicci komai da hikimarsa. Hikima ta sa ya samar da kaza, ya samar da kaza, ya samar da kaza, ya samar da abu huɗu da farko: zafi, sanyi, danshi, bushi. Sannan kuma sai dinga haɗa su, ya haɗa wannan da wannan sai ya samar da iska, ya haɗa wannan da wannan sai ya samar da ruwa, ya haɗa wannan da wannan sai ya samar da ƙasa, ya haɗa wannan da wannan shine ya samar da su ne da wato da ƙasa da ruwa da iska da kuma wuta. To haɗa wa'annan Ubangiji. To sai ce shine abin da muke so mu gane, kudurar Allah ce. Duk sirrin rayuwa yana cikin wa'annan abubuwan, ba wanda ya samar da kansa da kansa. Kuma a tsarin shari'a ba a wuce iya nan, ba a wuce nan. Shi yasa kaji ya ce wa huwa garduna, shine burin mu. Ya san akwai waɗanda suke masu duba, su kuma ba sa ɗaukan wannan su nuna maka kudurar Allah da hikimar Allah don ka ga girman Allah. Sai dai in ka samu tangarɗa a kasuwa, sai ce ka kaso nan matarka ka a ce kai ma ta nari, shi ke na ce za ka yi arziki sai ka sake ta. Shi kenan mutum ta kuren gido sai ya kore ta tukunna. Eh, duk wani abu da ya taso da wannan suke haɗawa. To Allah ba wannan ba shi ake magana. Masana ilimin shari'a da za ka gane hikimar Allah, duk abin da ya zo shi ya tsara, kuma da wayannan abin suke tafiya. Fasalun fil akhlaq al arba'a. Wannan fasalin shi yana magana akan cuɗanye guda huɗu. Wannan ya gaya mana asalin kaunu, ga yanda Allah ya yi kaunu halitta gaba ɗaya. To nan kuma zai gaya mana yanda mutum yake ko jiki irin na ɗan adam. Shine ce akwai al akhlaq al arba'a, abubuwa da aka hada guda huɗu, wanda da su ne Allah ya halicci mutum, ya tsara masa komai, da shi mutum ke rayuwa. Na farko sai ce as-safara'u. Safara shine shawara, wanda za a ce wani ai cutar shawara yake. Safara, shawara, sinadari ne a jikin ɗan adam, in ya yawa ne zai cuce shi, amma in babu shi ɗan adam ba zai rayu ba. Sai ce ita safara ɗin nan me ya ɗabi'a ta? Sai ce harun ya bisu, abu ne wanda yake mai zafi kuma bushashe, min unsurin nari ɗabi'i, wato dangin wuta ne ita shawara. Maskanuhu almararatu, gurin zamansa a jikin ɗan adam shine matsarmama, maɗaciya, ita ce marara. To nan ne muhallin shawara a jikin ɗan adam. Sai ce addamu. To amma ita wannan safara ɗin aikinta shine in ka ci abinci sai ta ɗiga wannan ruwan, ita matsarma sai ta ɗiga wannan ruwan a bakin ƙofar uwar hanji, shikenan sai yunwa ta kama ka, sai ka dinga sha'awar cin abinci. Ita kuma haka Allah ya yi ta dimin da'ima, ita take ɗiga wannan, sai ka dinga cin abinci. Da za ta dinga rage ɗigawa, sai kai haɗa haɗa ka sha magunguna, in ta da ta cigaba da ɗiga sai a ce wani ya samu appetite, yana jin sha'awar cin abinci. To ita kuma aikin ta kenan ita safara. Sai ce addamu. Abu na biyu shine jini. Sai ce harun raɗubun, shi ma mai ɗabi'ar zafi ne kuma mai danshi, min unsurul hawa'i, shi kuma yana daga cikin dangin iska, shi kuma jini.
Ɗabi'i ko dangin iska ta ɗabi'a, maskanuhu alkabidu, mazauninsa da tushensa shine hanta. Na mutum ya ci abinci, hanta ita ce take, ita kuma hanta ta tashi ita ce take dafa abincin. In ta kaɗa shi, ta kaɗa shi, lokacin da isowar hanji ta fidda shi, ta gyara shi, ta yi wane ne, ta mai da shi kamar kulli na koko, in ya tafi kuma ya shiga cikin hanta, ita kuma tana da yan su tsitsige ƙanana ƙanana, ko ta dabba kai za ga jijiyoyi ne a cikin ta dangwas, to shine a ciki, sai ta tafasa abincin da kaji, sai ta mai da shi jini. To wajen tafasawar sai ta kumfa, kumfan ɗaya sai zama mai ruwan ɗorawa, to shine safara, shine wannan shawarar. Ita matsarmama sai ta tsotse shi, in ta bar shi a ranar mutum ba zai rayu ba, sai ya mutu, shawara sai ta kashe shi. Sai matsarmama ta tsotse, sai ta dinga ɗaga shi don ka dinga cin abinci. To shi kuma sannan sai kuma baƙin wani kumfan baƙi, shi kuma sai ita ɗihal sai ta janye shi. In ta janye shi sai ta ajiye shi, kuma shi ne wanda idan ka zo cin ka ci abinci, shi kuma sai ta ɗiga akan abincin, sai shiga narkiya, digesting. Shi ne wanda idan ba abincin tana ɗigawa, shine sai mutum ya kamu da ulcer. To shi kuma jinin yana cikin, wato yana da kauri, gurɓatacce ne baƙin kirin. Saboda haka sai Allah ya sa shi a pipe, shine ruwa. In ta canja shin ya zama jini, to a cikin ruwa yake, a tsakiya yake kamar pipe, shi jinin ruwan shine pipe din, shi kuma jini yana tsakiya a ciki. To shine zai iya tafiya ta cikin wannan jijiyoyin mutsi mutsi na cikin hanta. To idan hanta ta turo shi ya fito waje, to a lokacin kuma ba jiki baya buƙatar ruwan, jinin kawai yake buƙata. To tunda ba a buƙatarsa, jinin ake buƙata, yana fita daga hanta kuma akwai ƙoda, ita kuma sai ta zuƙe ruwan, sai ta bashi shi kaɗai ba pipe, kuma sai ya fita, sai shiga ta wayansu jijiyoyi da suke yankin su aurida. To anan ne zai je shiga cikin zuciya. Idan ya shiga cikin zuciya a bushensa mai kauri gurɓatacce baƙiƙirin, in ya cika aljihun zuciya na dama na sama, sai kuma ya kwarara na ƙasa. Daga nan sai ta kuma harba shi. In ta harba shi sai ta huhu, shi kuma huhu yana zuwa sai ya tsinka shi, sai zama tsararo, sai zama ja, sai zuba masa gas oxygen, sai kuma ya harba shi, sai tafi kuma aljihun zuciya na hagu na sama, sai ya buɗe, sai ya kwarara na ƙasa, ita kuma sai ta harba shi. Duk sakan 8 sai ta kai wa ƙwaƙwalwa, duk sakan 16 sai ta kai wa tafin ƙafa. Haka take ce ba ji ba gani, sai ran da aka fasa kukan mutum. To sai ce albalgamu, cuɗanye na uku na jikin mutum shine balgamu, bajina. Ita kuma baridun raɗabun, abu ne mai sanyi kuma ɗanye, min unsurul ma'i, ita kuma tana daga cikin dangin ruwa a ɗabi'i na ɗabi'a. Maskanuhu ar-ri'atu, bugiransa shine huhu. Yasa mutum zaga in ya sai ya tari tukun sai ga ka koma jina, in atishawa i sai ga majina ce za ta fita. To muhallinsa shine huhu. Ita ma idan babu ita a jikin ɗan adam ba zai rayu ba, don haka Ubangiji har haɗa wayannan. Sai na huɗu shine as-sauda, shine kumallo, amai. Shine wanda in ta dafa jinin ita hanta to yake zama baki, sai a janye shi kuma. Shine ya ce baridun yabisun, shi kuma kumallo abu ne wanda yake da ɗabi'ar sanyi kuma bushashe, min unsurul ardi, shi kuma da cikin dangin ƙasa a ɗabi'i a ɗabi'arsa. Maskanuhu ad-dihal, bigiransa shine saifa, shine dihal. Shi kuma saifa ita ce mahallinsa. To kowanne ga inda Allah ya yi shi, ya saka shi a jikin ɗan adam, da shi kwaɓa ɗan adam, kuma kowanne yana da aiki a jikin mutum. Da zai janye sai mutum ya kasara. Komai na Allah a cikin mizani ya saka shi. Ya ce wa hazihi al-akhlaq al-arba'a bi haqiwamul badani, waɗannan abubuwa guda huɗu da su ne tsayuwar jikin gangar jiki ko tawa. Wa min ha salahuhu wa fasaduhu, daga nan ne gyaruwar jiki ta lafiya ko kuma rashin lafiya, kamar sayati insha Allah. Kamar da za a zo nan gaba zai bayanin kowanne, wanda Allah ya sa wato kwaɓin kumallo ne yafi yawa, zai gaya maka ɗabi'unsa a duniya.
Wanda kwaɓin shawara ne yafi yawa zai gaya maka ɗabi'unsa a duniya, wanda kwaɓin majina ne yafi yawa zai gaya maka ɗabi'unsa a duniya, wanda kwaɓin jini ne yafi yawa shi zai gaya maka ɗabi'unsa ne. Ka ga mutum yana yi daman ka san kwaɓin da Allah ya yi masa wannan ne yafi yawa a jikinsa. To kuma ƙarshe in an zo hatimatul maɗaf ranar cikawa, to in ba wani ƙadarin Allah ba, to ta hanyar wannan zai bar duniya. Eh, wannan abin shine zai zama ajalinsa. Ubangiji da hikima da ce. To kama sayati insha Allah, kamar yadda zai zo nan gaban Allah ya so. Faslun fil amzajatil khamsa, wannan yana magana ne akan cuɗanye guda biyar. Makon da ya wuce mun yi akan guda huɗu, to yau biyar zai yi. Yace as-safarawi na farko shine wanda cuɗanyansa da Allah yi kwaɓinsa ya ƙaddara cewa safara ita ce shawara, ita ce tafi yawa a jikinsa. Idan a cuɗanyarsa ruwan shawara shi ya fi yawa a jikinsa, wa huwa allazi kasura fihi al-yubsu ma al-hararati, shine wanda bushi tare da zafi suka fi yawa a cikin kwaɓin da Allah ya masa. Wa qalla fihi al-burudatu war-rutuba, dan shi da kuma sanyi suna da karanci tare da shi. Alamatuhu sur'atul harakat, alamar mai wannan wanda Allah ya yi shi mai wato a kwaɓin jikinsa shawara ta fi yawa, shine mai sanyi, zafi da bushi a jikinsa sun fi sanyi da kuma danshi a jikinsa. Babbar alamarsa shine zafin nama. Fi jami'il ahwali, a cikin dukkan halaye, wal iqdami, da kuma gabata a cikin al'amura, wa shaja'ati, da jarumta. Duk inda ya zo ba jin tsoron fadawa ko menene sai ya gaba gadi. Wajaudatul fahimi, yana da kyakkyawar fahimta. Wa qillatin naumi, yana da kuma ƙarancin bacci. Sai cewa in galaba fihi hararatu, tunda yana da abu biyu da bushi da kuma zafi, ya ce dan zafi ne yafi yawa kana ahmara, to sai ya zama launin fatarsa sai ya zama yafi zama ja. Aule ya busu, idan kuma aka sami cewa bushi ne yafi yawa to kadama, to sai ya duhu. Wa shuban bil humra, amma yana dan cuɗanye da ja. Aw istawaya, idan kuma da zafin da bushin suka yi daidai fa asfara, sai ya zama fatsi, wanda Bahaushe yake cewa wani ai fatsi ne. Wallahu a'lam. Addamawi, wanda kuma jini ne ifi yawa, shine man kasura fihi hararatu ma'ar ruduba, wanda zafi tare da danshi su suka fi yawa a tare da kwabin jikinsa. Wa qalla fihi alburudatu wal yubsu, sanyi da bushi su suka yi karanci. Alamatuhu husnul akhlaq, alamarsa shine mutum ya zo mai kyakkyawar ɗabi'a. Abalal badani, kuma ya zama jika-jika. Wannan kuma wa kasaratul lahmi, da kuma yawan nama, waddami, da jini, wannan da yawan bacci, wal kasal, da kuma kasala. Mutawassidul fahami, mai matsakanciyar fahimta ne kuma. Wa in galaba alaihi hararatu, idan kuma zafi ne yafi yawa a jikinsa sama da wannan danshin, kana asfar, sai zama fatsi. War ruduba, idan kuma dan wato danshin ne yafi yawa, fa abiye sai zama fari. Mashruban bi humratin, amma yana cuɗanye da ja. Wastawaya aw istawaya, in suka yi daidai fa ashqara bainal humrati wal bayad, sai ya zama makuba makuba, wato tsakanin ja da fari yake zama. Wallahu a'lam. Albalgamiyu, wanda majina ta fi yawa, shine man kasura fihi alburudatu war ruduba, wanda da danshi da kuma sanyi suka fi yawa. Wa qalla fihi alhararatu wal yubsu, zafi da kuma bushi sun yi karanci a jikinsa. Ya kuna abalal badani, ya zama jiki kasirar shahami, mai yawan kitse, wannan da bacci, balidal fahami, mai rashin fahimta, to balidi la ya kada ya fahimu shay'an, yakan kusa ya zama ba zai fahimci komai ba. Kasalan, mai yawan kasala. Fa in galabal burudatu kana abiyar, idan wato danshi yafi yawa sai ya zama fari, amma jissul launi, mai karmin takwan launi, wato fari ne amma yana da ɗan ratsi kamar ɗan toka-toka haka za ta shiga ciki. Awar rutubatu, ko kuma dan shi ne yafi yawa nashi'ul bayan, wato zai zama fari tas, shine aka ce abiyadun nashi'un, wato fari tas. In aka ce ahmarun sai dai ka ce ƙan, in jawur za ka ce a larabci ƙanun shine jawur kenan.
In ka ce aswad, in kana so ka ce kirin baki kirin, to sai dai ka ce aswadun halik, halik, to kirin kenan. In kuma zama fatsi ne sosai, faƙe, Allah ke cewa faqi'ul launuha tasurru nazirin, shine asfar faƙe, sai ka ce asfar faƙe. In fari ne abyadun nashi, in baki ne sai ka ce aswadun halik. Idan kuma wannan ne shi ma ƙani ake cewa, kamar ahmar ƙani ko kuma azrak, abu ya zama shuɗi. To kowanne dai Balarabe ya ba shi alama da yake faɗa yana so ya faɗi da wato kamar abin ta cika sosai, sai ce sai zama fari tas, ƙariban min albaras, amma mutum ne wanda yake kusa da saurin kamuwa da wato kuturta. A tawaya, in kuma suka daidai ce farasasin launi. To wannan bana jin munan za mu iya, sai dai mu kiransa wankan tarwaɗa, shine rasasin launi kawai, wankan tarwaɗa. So da ba za ka yi kiran mutum ka ce harsashi harsashi ba, saboda rasas irin kusan abin nan da ake tonowa a ƙasa wanda ake siminti da shi, ana iya kiransa da wannan. To sai a ce mutum zai zama wankan tarwaɗa, wallahu a'lam. As-saudawi, wanda kuma amai shi yafi yawa, shine man kasura fihi al-burudatu ma al-yubsi, wanda dan shi tare sanyi tare da bushi suka fi yawa, wa qalla fihi al-hararatu war rutuba, zafi da danshi su suka yi karanci tare da shi, ya kuna nahilal badani, yakan zama mai wato siriri, kasiral kaddi, mai yawan wahala, kalilan naumi, mai ƙarancin bacci, la sabra lahu anil jima, mutum ne ba ya haƙuri da saduwa da mace, yana da kamar sai da mahariji kenan. Wa alaihi, kuma a kansa yake dukufa, wa fihi dararun azimun, amma a wannan akwai cutuwa mai yawa. Fa in kana al-burudatu aksara, in kuma sanyin shi yafi yawa, kana akamadal launi, sai zama akamadal launi, kamar ya zama kamar kofi kofi haka,